Ana ta magana annabawa ne, ina ga an faro mana da abin da ya shafi Annabi Nuhu. A kammala aka yi batun Annabi Ibrahim da almajirinsa, ko in ce da almajiransa, kuma da annabawa wakilansa. To da aka karkare mana gwagwarmayar da suka sha da faman da suka sha, sai aka dora da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tun da dama ana kawo masa ne shi ma tasliyatan li qalbihi sallallahu alaihi wasallam, ban haƙuri da rarrashi cewa duk wannan abin da ake masa ba shi aka fara yiwa ba, an wa annabawa da sai gabace su. Misali kamar yanzu halin da su sai da suke ciki, a ce ana wahayi ne, to sai a dinga ta kawo masa abin da aka yi wa Shehu Usman Dan Fodiyo da almajiransa, da abin da aka yi Imamu Khomeini na nan kusa kusa da almajiransa, da ma sauran yan gwagwarmaya, kamar abin da ya shafi a'imma da mabiyansu, abin da ya shafe su sai a kawo, domin a na farko wasu sai su san cewa ba su aka fara yawa duk jaraba da suka a shiga ciki ba. An lura idan wata waƙiya ce ta zo wadda a ƙila wasu ga abin a matsayin ƙasƙanci, ko ai gashi nan da daidai kuke, Allah zai bari a yi muku kaza, kamar da suke faɗa wasu wai da daidai yake Allah zai bari a saka shi a baro. To tambaya, Annabi Ibrahim ba daidai yake ba aka saka shi a wuta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba aka saka shi a Shi'ibu Abi Talib, aka tsare su, kuma har yunwa da kishirwa ta masa taziran da wasu ruwayoyi sun kawo abubuwan da aka rinka ci, wanda in haka siddan sadara ne ba za a ci ba, kamar ciyawa da mutum ya bawali ya jira ya tsage ƙasa ta tace shi a ƙara sha da sauransu, ko a ci ƙasa. An lura duk rashin bin daidai ne na annabi yasa aka tsare su aka yi masa haka a ciki, kuma har ya rasa gatansa, duk wani garkuwa nasa a wannan shi ba Abi Talib ɗin nan suka shahada. Sai dai Abi Talib da sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. Sai dai Abi Talib ana kwana da abin nan 997 rannan ya shahada da tsare sa a shi ba Abi Talib. Sai da Khadija da aka ce kwana 1000 cif cif rannan da ya shahada a shi ba Abi Talib. Ka gani duk wannan rashin bin daidai ne na annabi yasa aka yi masa wannan wulaƙancin, tsaro na shekara 3 ba a an sa takunkumin tattalin arzikin ƙasa da mu'amala da mutane a unguwar. To duk wannan kaga in mutum ya duba a yanzu da abin da ya same mu, to sai ya ga ƙila wani ya ce gashi nan kwana 3 akai a gyalle su ana ragargaza ku, ba abun da Allah yi. Ko ha ake ce mana ina Fatimar taku, ina alin na ku kira mahadin mana, kuma Allah yana ji, shi ma mahadin yana ji. Abin da za a yi din za a yi, amma tunda akwai wata mabalak da ake so a cimma sai aka ba su, aka yi musu wa umli lahum inna kaidi matini. Kai, ko yanzu gwamnatin Najeriya ta san lalle target din Allah mai ƙarfi ne, ashe shi wani target ya hada na musamman sai sun ƙara so wajen, ka gani ko? To da dai irin wayannan tasliyatun ne li qalbir rasul. Mu kuma abin da yake faruwa a yanzu mu kuma muke ji na manzon Allah, mu ma tasliyatun ne li Imam al-Bara'a Sheikh Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. Duk wannan haka yake, ba dan mu san cewa muna kan hanya, shi yasa Allah. To yanzu gashi an kawo mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mutanen da ya zo a lokacin su yake kira zuwa gare su sun kasance a ga yanda suka ɗauki annabi, duk abin da ya kawo na aya ba su yarda da shi ba, amma suna cewa idan da gaske ne akwai azabar to ta zo mana. An lura har a inda nan gun yake cewa Allah ya isa shaida tsakanina ni da ku, in ni annabi ne in ma ba annabi ba ne ba. Abin nan yake cewa ya alam ma fi samawati wal, ya san abin da yake sararin sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, walladina amanu, da na cikin ƙasai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai. Yace kuma wallahi waɗanda suka yi imani bil batil da ba daidai ba, wa kafaru billah, sai kangare wa daidai shine Allah, ulaika humul khasiruna, wannan su ne hasararru, sai ne uwarsu ta hasara haihuwa. Wancan satin mun fassara na, yanzu za mu tashi garar ne da Allah yake gwada manzo Allah yake cewa wa yasta'jilunaka bil azabi, suna roƙonka suna cewa ajjalallahu ta'ala alai bi nuzulil azabi alaihim. Kamar yanzu muna cewa ajjalallahu ta'ala faraja sahibul asar wa zaman ba, Allah ya gaggauta zuwan Imam Mahdi. To su manzon Allah in ya masa nasiha ya ce azaba fa na jiran ku, ya ce ta daɗe bata zo ba, inda sai an bi ka. To ana ya ce ta daɗe bata zo ba, maganta mana yanzu inda gaske ne mu za a yi wa barazana, haka suke cewa. Ka gani, wa yastajilunaka bil azab, Mai tafsiri yake cewa abin nan ya Muhammad, suna neman cewa azabar ta zo yanzu mana. Kaga wannan nuni ne cewa ba za abu ba. Ai yatlubuna azaba ajilan, suna neman azaba da gaggawa. Me ya jawo haka? Yace qillatu yaqinin minhum, saboda ƙarancin yaqini, sun ɗauka ba gaskiya ba ne ba, sun ɗauka kawai manzon Allah yan dubaru ya zo yake yi. To saboda ƙarancin wannan yaqini sai yasa suke cewa azabar ta zo ma mana, saboda ƙarancin yaqini bisa hatihi da ingancin batun cewa akwai azaba, akwai mutuwa, in an mutu za a tashi, duk ba su yarda da wannan ba. Shi yasa suke ganin cewa a ce azabar ta zo ma. To sai Allah ta'ala ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ya ce bilal kuma ita jahannama ta gama da kafirai, suna cikin ta. Ma'ana lokacin da suke magana ba sana, amma da ka gansu ce yan wuta kawai, yan wuta ne su, sun gama, kawai lokaci ake jira. Shine yake cewa inna jahannama la muhitatun, wallahi jahannama mai kewaye ce ga abin da ya shafi a kafirai. Ai ka annaha muhitatun bihim, kai ka ce yanzu Allah ya gawo kawai ma an gama, sun kamu tunda sun jara annabi. Ka gani ko? Lima lamma qaddama, ka gani ko? Lima qad lazimahum, domin saboda abin da ya zama ya lazimce su bi kufrihim, ta dalilin kafirce wasu, min kaunihim fiha, kasanto suna cikin ita abin da ya jabi wuta din. Wakila aka ce ma'anahu annahu idza kana yawmul qiyama ahatat bihim, ai in qiyama ta zo, inna jahannama la muhitatun billahi, jahannama za ta kewaye su, za ta lulluɓe su. Ka gani ko? Su aka ce mana kafiri na wannan kafirai din. Yake cewa wa wajhu salif bi uku kuma annaha tahitu bihim, ita jahannama za ta kammazu yawma yaghshahum al'azabu, lokacin da azaba ta lulluɓe su, min fawqihim, ta sama da su, wa min tahti arjulihim, da ta ƙarƙashin ƙafafunsu, wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun, kuma Allah yana ce musu to ku ɗanɗana abin da kuka shuka, ku girba abin da kuka shuka, shine zuqu ma kuntum ta'maluna. Ai abin nan zuqu ma kuntum ta'maluna, ai taksibuna, ai zuqu jazaa'a amalikumul ma'asi, ku ɗanɗani sakamakon ayyukanku na saɓo, allati tasabtumuha, wadda kuka tsururta wa kanku, ma'ana kuka tara wa kanku ita, ga ta nan kun zo kwantar da ita. Me yasa lokacin da Allah ta'ala suka ce a saukar da azaba, azaba ba ta zo ba? Allah maɗaukakin sarki yake cewa a abin nan saboda ajali. A gani ko? Saboda ajali yake ce mana sai hitu bihim falam abin nan fali ma za ta ajibi ta ajilihim. Me yasa suke yin cewa azaba ta zo da wuri? Yauma, to ya ce a wannan wunin ne, wannan wuni ya ce zarfi ne na qaulihim la muhitatu, zarfu zaman. Yace menene zarafin? Yace yauma yaghshahum al'azabu, shine tuhitu bihim. Me za ta a yaushe za ta yi kewaye su? Shine ya ce yauma yaghshahum al'azabu, ay yuhitu bihim al'azabu, azaba za ta kewaye su, ta lulluɓe su, min fawqihim, ta sama da su, wa min tahti arjulihim, da ta ƙarƙashin ƙahuwansu, min jami'il jawanibi, ta kowane ɓangare. Wa yaqulu Allahu lahum zuqu ma kuntum ta'malu, sai Allah ya ce musu ku ɗanɗana abin da kuka aikata a abin da ya shafi rayuwar duniya. A gani ko? Shine ya ce amanukum, abin nan miyagun ayyukanku da kuka yi a nan duniya. Yanzu sun ce a gaggawa kawo musu azaba a nan duniya. In so samu ne so suke yanzu yanzu a yi. Ka gani ko? In so samu ne da suka ce azaba ta zo, to su so suke yanzu yanzu ta zo musu. Sai Allah ya ce walaula ajalin musamman, inda ba dan ajali ba wanda yake muka ambata musu. A gani ko? Waƙatun musamman qad summiya li halakihim, wanda an sa halakihim, kamar inda sakwatawa in mutum ya rasu a ce wane ya ƙare, shine halak ƙare. Ma'ana kowa yana da lokacin mutuwarsa, kowa yana da date ɗinsa da Allah ya sa masa. Kowane mutum yana da expiring date ɗinsa a jiki na kowa yana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyumat albait alaihi salatu wassalam da sun ga mutum su sun san inda expiring ɗin yake. Ka san yanzu ko magani aka kama ko madara, in ka gani ana talla na kamfani, zaka ce muga ina expiring ɗin yake, zaka duba, in babu wai ka ce kai wannan ai Anya ma NAFDAC gasan da shi kwa ko da yaya? In kuma da akwai fa, in ka duba in ya cika ka sani, in bai cika ba in ma an shigo watan ka sani. To duk wata halitta ta duniyar nan, duniyar ma gaba ɗaya manzo Allah ya san expiring date ɗinta. Ba wai haka duk wanda ya haɗu da shi ya sani. Nan muka yi magana ai da wani bawan Allah ko da ya kawo Imamu Ja'far Sadiq ne ko Imamu Musa Al-Kazim ne, na dan manta ɗayan biyun nan ne ziyara. Ya ce masa sauran ka kwana 10 a duniya za ka rasu. Kaga wannan ya cika mumini, yana da imanin gaske. Ƙila ma shi kullum burinsa ƙila ya tafi lahira. To ai abin nan bakazime ne ai. Duk wanda ya zo bakazime to shi ai anytime shi shirye yake abin da Allah ya ga dama. Yana zuwa ya kalli zuciyarsa da mutum ne mai shauƙin lahira. Sai ce masa ina maka bishara sauran ka kwana 10 za ka bar duniya. An lura? Ai ko sai je ta shirye shirye. Nan sai ya tuno da wata ƴan uwan mahaifinsa da aka daɗe ba a je an gaida ita ba. Kwatsam sai ya sa da zumunci ya gaishe ta. Ya kuma sai ya dawo, bayan ya dawo daga wajenta sai ya zo wajen Imam Musa Kazim ya ce a ya na ga an ƙara ma shekara 10. Ko dai ka je ka sada zumunci ne. Na kai kwana 10 ya kuma shekara 10 ya aike ne. Ya ce wallahi Imam akwai wata ya uwan mahaifina da ya mun wasiya da ita kuma ban taɓa zuwa ba gaskiya. Ya ce a je a sada masa zumunci. To sai ya zamo da kuka gaya min cewa gashi mun kusa tafiya, inda na je maka ban kwana da sauran ce ai ko gashi na Allah ya cika ma alƙawari. Dama an ce duk wanda ya sada yankakken zumunci ana ƙara masa yawan kwanaki a duniya. Yanzu shekara kwanan ka 10 ya zama shekara 10. Sai ya ajiye zuciya ce wayo a yanzu da sauran Buhari nan dai. Ka gani? Da kaga haka ya gane kowa suna ganin isfiya ɗinsa. Ƙila wani ya girmi ya ce oh wannan gaibu ne, oh wannan gaibu ne. To shikenan gaibu bari mu baka a doron duniyar nan ma in kai wasa Allah zai yi wa wasu baiwa baiwa in sun ganka sun san ka kusa. An lura da sun gani sun san ka kusa. Yanzu mutum ya je asibiti aka auna aka je da wani nau'in rashin lafiya, da an ga mutum an hana shi gado an ce a dawo gida, in dai ba danginsa ba su da kan gado ba, an je asibiti an hana su gado aka ce a dawo gida, jiki ya yi jiki. To in dai ba dangin nan ba su da kan gado ba, ai ba sai likita ya ce kar ku sha wahala sayan magani ba, saboda wannan dan lokaci ne ya rage zai tafi. Ko lura ba? To kaga a ta a yanzu ma akwai nau'i wani sabab da ake bi na ilimi sai a gano abin da ya ɓuya gada inda wannan mai ilimin ba shi ba ne, ba za a gane wannan mutumin komai za a yi ba zai tashi ba, saboda komai da komai ya cika. Tambayi likitoci kaji wani da sun kallon za su ce a wannan gaskiya sai dai ku koma gida saboda dalilai kaza kaza kaza, ba za su fito su gaya muku sarahatan ba. Amma in dai ba rashin kan gado ba, tunda ana ku gado, to kusan cewa lamari kuma sai inda take wadata. To shine kamar irin wannan kaga suna cewa a yi gaggawa kawo masa azaba, sai Allah ya ce ai walaula ajalin musamman, inda ba dan expiring date din da muka sa musu ba da sai mu haka din. To mun riga mun sa kuma sai ya cika, mun ba mata da alƙawari, amma ban mu da su wuta kam kamar ma sun zo sun gama. Shine wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. A gani ko billahi alladhi jahannama kamar ma sun shiga sun gama, ba su kawai ya Muhammad kaka samu damuwa. To shine nan akai. To bari mu tsallaka. Sai ya ce mana kuma Allah madaukakin sarki wana wannan batu na su kangararru, sai ya dawo da magana ya ce ƙul, ka ce da bayi ya ibadiyar ladina amanu, ya ce ka ce ya ku bayina wanda kuka yi imani. Ina abin gannan wannan abin da muka karanta ɗin nan, ba ƙul ai ya ibadiyar ladina, kaga da ma ba sako, ya ce ya ku bayina wanda kuka yi imani. Kaga wancan an gama da kafirai sun gangare ya manzo Allah da sauransu. To ku na tare da annabin muƙaddara, in kuma ba su ba, ina almajiran malam Zakzaki wanda ake gwagwarmaya a yanzu? An lura? To kamar haka ne abin da Allah ta'ala yake nufi. Ya ce ya ibadiyar ladina amanu inna ardi wasi'a, ya ku bayina wanda kuka yi imani, ku sani duniya tana da faɗi. Ka gani ko? Ƙasa ta wasi'atin me faɗi ce. Ka gani ko? Wannan magana Allah da wa yake? Yace ya Allah ta'ala li khalqihi, halittu ma gaba ɗaya ce, amma halittun nan alladhina saddaqu bi wahdaniyatihi, wanda suka yadda da kadaitaka Allah, wa aqarru bi nubuwati nabiyihi, Suka yi ikirari da annabtar annabinsa. Ka gani ko? Kuma abin nan wata yaƙanu ala imamata amirul mu'minin alaihi salatu. Su waye mu'minai da Allah jama'a? Menene alamar mumini? Na'am. To ko mutum ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, har yanzu bai zama mumini ba wajen Allah, musulmi ne. Wannan makin ba a samun sai ka ce alu waliyillah, ka yadda daram, to sannan ka cika. Inda kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to yana nufin wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah aliyyul waliyullah. To wannan yanzu da ku da kowa da kowa ake an allura. Amma in musulmi ne aka ce, to da ni da kowa da kowa da kowa an hada allura. Ba in ka ce, in kuma aka ce ai wan nas, wanda ma bai yarda da Allah ba, yanzu da mutane ake magana, kowaye an lura. To nan gun ya ce yana magana da halittunsa, halittu kaga ba iya mutane ba kenan, ka gani ko? Yace wanda suka yarda da kadaitaka Allah da nubuwa annabi Muhammadu da imamanci na Imamu Ali. Yace ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ku sani ƙasa ta mai yalwa ce, li bu'di aqtariha, saboda nisan sasanni bangarori, aqtar samawati wal ard, aqtar samawati wal ardi. A wannan sura ne aka wannan aya ma, ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Ɗaya daga ɓangarorin sammai da ƙasai, ya ku mutanen da aljanu, duk wanda yake da ikon guduwa a ɗaya ɓangarorin sama ko ƙasa, inda ya san yana da wani waje da zai tsere, ya ce fanfuzu, ku fa gudu. Wannan a tsayuwar lahira kenan. Yau fa ba sani ba sabo, inda sai da zara ta daga rigan nan, to anan ne za a ce duk wanda zai gudu, masu gudu su gudu, duk wanda suka san sun ja da Husaini, ko kuma kafin a yi sun ji labari ba su kokanta ba, balantana wanda bayan an yi ne masu riyal. Na farko a iya cewa gaibu ne, kamar annabi Adam ya yi kukan shahada Imam Husaini. Dukkanin annabawa har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi ya sha zama yana majalisar azza har ya bar duniya yana yi har 40 na Imam Husaini, amma fa bata faru ba. Ka gani ko? To haka kuma bayan ta faru kuma yanzu gashi ta to hakan sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida, ana yin majalisar aza. To wannan gungun shine za a ce duk wanda ya nuna shi dan ba ruwansa ne da majalisar aza daga farko ko bayan waƙiyar ta faru zuwa yanzu, shine za a ce famfuzu min aqtar samawati wal ardi fam, duk wanda zai gudu ya gudu, duk wanda zai gudu ya gudu. Aka ce mana la tanfuzuna illa bi sultan, ba inda za ku sai da gate pass sai da sultan. Sultanin nan shi ma iyalan gidan annabi sun bayyana mana shine wilayatu amirul mu'minina alaihi salatu wassalam. Jama'a, aikin nan fa babba ne fa. Ita wilayan nan ko me yasa aka fi yawan magana akan ta? Ko nan tana wasu layar zana, wilaya akwai da layar zana, amma mu da mun lalimo ta. Yawwa, za mu lalimo da mu hudo da ita tudu. In mutum ya ga dama in ya je lahira ba zai ce ta man layar zana ba. Yanzu dai ga ta Allah lalimo ta, ko ya ji ko? To saboda kan ma mu je lahira ko a saka kabari ka ce baka taba ji an gaya ma ba, to wallahi ƙarya kake. Mun faɗa maka ba ruwan mu. Kuma Imamu Khomeini ya ce duk inda ku haɗu da jama'a ku gaya musu hadisin sakalaini, wannan nauyin wajibi ne ka sanar da shi. Manzo Allah ya ce inni tarikum fikum muttaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti. Yawwa, duk wanda ya ji wannan, to wilaya ta fito daga layan zana. Inda ta ma layan zana, to ka zo. Dama an ce in ruwa yayi ruwa sai zuwa sai kwarawan azal. Yawwa, duk abin da ya shiga lungu a Qur'ani sai yayan annabi. An lura? To yayan annabi sun fito mana da wilaya ta shiga ruwa, amma sun fito mana da ita tudu. To mu zo mutum ya lalama ya ɗauka, saboda kar mutum ya je lahira shi ma aljanna ta yi masa layar zana. An lura? Ya nemi annabi kadda ba zai rasa. Aka ce manzon Allah zai ceto, ka ce ima tun yau an gama, ya kai bai gan shi ba, ya ce ai ba gan shi a duniya ba, ai baka damu da shi a duniya ba. Ina ayan da ka sake wilaya ta yi ma layar zana a nan duniya, haka za a je a gama al'amarin lahira mutum bai sani ba. Lokacin da ya zo fili sai jami'an tsaron da suka kawo hari neman marasa gaskiya, ce kai me kake a nan? Ya ce annabi yake nema. Ya ce baka san an gama ba, ai duk wanda ya gani a nan dan wuta ne, ku zo ga gidan ku za ku shiga. In ya shafa kiya a falla man mari, in yi mutu ya shekara miliyan 1 kan ya farko, in yi farko yana rarama rarama, ce shiga jahannama nan zaka tafi. An lura? To jama'a, ku to hanyar iyalan annabi, wallahi tallahi kar ka sake gaje lahira ba ka da wilaya. In ba haka ba kuma to a tayar mahashar Shi ma annabi sai ma da zana da iyalan gidansa tsarkaka, ka rasa kowa. Ka san ko mutum ai ya gama asara. Ka gani ko mutum ya yi asara, ko shi aka yi za a kai ka aikin haji, kana zuwa ana sauke ka a Jidda, yan Najeriya suna nan, jirgi yana sauka kana fitowa ka ga ba wani alama wani ɗan Najeriya ko guda ɗaya, ko ba ɗan Najeriya ko ɗaya, a ka ba ko ba ko da komai ba ga da kowa. Ka gani ko? To ya gani? To shine to wannan ne lahira da ba jirgin dawowa. Ballanta ne in har mutum ya rasa yan garinsu, to akwai masaukin baƙi, zaune gari banza. An lura akwai gurin zaune gari banza. To kar mutum ya sake ya je lahira a kasuwa ta ci ta tashi bashi. Subhanallahi. Duk sil'an nan da Allah ya ce inna sil'atullahi ghaliya, ala inna sil'atullahi, ya ce hiyal janna. Ka gani ko? Irji aljanna. To ya je ta duk wannan sil'an ta Allah ta kare shi bai samu. To Allah ya tsare mu alfama. To ya ce wa yaqulu Allah ta'ala zuqu ma kuntum, ay jazaa ma kuntum ta'maluna. To zai faɗa wa bayin sa wa'anda suka yi imani da abin da ya shafi abin da ya ce inna ardi wasi'atun. Yawa ita ce ta da muke magana, ai a qatsariha, ɓangarorin ta yana da yalwa. Yace faharabu min ardi man mana'akum fiha min al-imani. Saboda haka ku yanda za ku bar ƙasar wanda ya hana ku ku yi imani a ƙasarsa. Ina lokacin da mai tsamin baki gwamnan Kaduna yake cewa shi a haram shi, amma ba kowace muka hana irin ta aljajjaci, ka sani da tsamin baki. To anan Allah ya ce to ai ba Kaduna ne kadai ai jiha ba ko inda Kaduna ne haka ma in Najeriya ce kaco kaf ba har ya ce bai yadda ya ƙara jin sunan Muhammadu Rasulullah da Alwaliyullah ba. In har yayi nasara, dokar ta kafa ta zauna daram a nan a umarnin Allah shine ce duniya da yawa. Wani umarni nan, wani umarni ya ba mu kenan? Mu bar Najeriya. Shine ma'ana inna aradi wasi'a fa iyaya fa abudun. Ƙasa ta da yawa, fa ushar da ji tabbas dole ni za a bauta, in ji Allah. Ni ne ƙasa tana da yawa. In na jarrabu wani wajen da miyagu masu hanawa ai imani da ni, to ai haƙuri a ban musu ƙasarsu. In kuma akwai jagora, to ya Allah ya haramta hijira da ƙasa. Yanzu kamar kwanaki na taɓa gayawa, akwai wasu matasa da suka yi ana ta tafiya Libyan nan, ga su Malam Ibrahim ma ko kuma kun taɓa zuwa Libya ko? Lokacin tafiya tafiyan nan, wannan ya ce zai je Libya, wannan ya ce zai tafi ina ne, da niyyar wai irin waƙi'a ta yi waƙi'a ko Najeriya ba daɗi, musamman ne duk wanda ya bar ƙasar nan saboda talauci. Na ce masa to ka zani ka zo ka bi malam Zakzaki. Sai dai in mutum ya yi alƙawarin ya je neman kuɗin zai zo ya taimaki harka ne. Ya kalli yanayi da ake ciki, musamman ɓangaren shuhada, musamman mutum ya ƙudurce in ya je zai dinga turo a ɓangaren shuhada, ɓangaren harisawa, ya dinga turo masa da gudunmawa fi sabilillahi nasa. Ana yin irin haka, wasu tafi neman ilimi, wasu tafi neman kuɗi. Amma in ba na ba, kai kawai zaka tsamar da kanka ne daga wahalar Najeriya. To idan da akwai jagora, haramun ne barin ƙasar yanzu. Inda akwai jagora kuma, duk mutumin da ya san malam Zakzaki ya ce ya bar Najeriya saboda wahalarta, maimakon ka zo ka taimaka a sha wahala da kai a yi gwagwarmaya addinin Allah ya dawo, sai ka ce za ka yi hijira ka bar Najeriya, uwa da uba da ƴan uwanka duk ba ruwanka kenan da danginka. To duk ƙasar da Allah ya ta masa jagora mai kira zuwa ga Allah, haramun ne za a yi hijira. Wajibi ne a zuwa amsa kiransa a taimaka masa, in dai mutum ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la siyama wanda ya hada da hadda Ali waliyillah. Kana da wilaya, kana da komai, ga jagora, kana ganin wahalar da ake bashi, kai kuma zaka tsame kafarka ka bar gidan. Yanzu abincin gidan ubanka ya kare, sai ka gudu ka je kai baba ba bayani kawai, eh kudu za mu tafi, ka je can ka jin amala da garu. Ka shi baba nan yana nan yana ta fama, ko ka ban baba da amalin, ka tafi kana cin amala ko dala mutum zai albarka. To guduwa daga Najeriya ka tafi can wai dan ka huta, kai rayuwar duniya tsaf, in dai da wannan niyan ne, ka bar baba nan da aiki ko ma'ana baba Zakzaki ya fi zaula. To kai da ganin nasara a tafiyar ka har abada, har abada. Sai dai in kana niyyar zaka nemo ne dan rufin asiri, a zo a ci gaba da gwagwarmaya. Akwai su da yawa, ko je mun yi waya da wani, an lura ya tafi ne shi kawai dan ya samu ɗamara, a zo a ci gaba da gwagwarmaya, ai hata min gwagwarmaya ba hutu. To kaga can ma yi yake, kuma yana daga can ma yana turo da Haƙƙin shuhada'u ne, wane ne, duk wanda ya wannan irin fitattu lafiya lau zai je ya dawo tsaf ya tadda. Amma in dai da ka gudu ne daga ƙasar nan, to haramun ne. Amma inda babu jagora, ko kuma da Buhari suka daka mana wawa, Allah ya ga dama an shahadantar da su, sai an shahadantar da harka all gaba ɗaya, yanzu a ce ba wani motsin harka a Najeriya. Ai mai maganar nan ma da yanzu na daɗe ba na ƙasar nan tuni. Abba Alhaji, da tuni ƙa'im ya ban sa'a, dama Allah ya fara mamu gata nan. Inna ardi wasi'atun fa iyaya, ni kaɗai za ku bauta. Inda haka yana za ka bauta Allah yadda ya ce a bauta masa, to Najeriya da ba za ta zaunu maka ba. Domin kana ɗabbaka addini za a ce ku kamo shi. A dukkan alamun shi ma wannan yana tare da Zakzaki, sallah biyar a jam'i yake. Har haka aka yi a Algeria da Misra da aka rusa gwagwarmaya, aka yaƙi 'yan gwagwarmaya, aka yi wadda zai suka shiga siyasa, Allah ya tsame hannunsa daga al'amarinsu, aka ragargaza suka faɗa halin haƙula'i, sai ya zama hatta limamai 'yan sanda ne. Idan liman ya yi sallama, ya irin waiwai wannan da ake ta Banu Umayya ta munafunci, dan a ga da waye da waye ya zama masallaci yau, sai ya kirge duk wanda ya yi asuba, ya yi azhar, ya yi la'asar, ya yi magrib, ya yi isha a jami'i, kawai sai dai nuna jami'in tsaro, ya ce ga wancan can, ga wani can, ga wancan shi ma, ga wancan, duk da su muka yi sallah. Wai alamun dan gwagwarmaya ne. Amma wanda bai zuwa masallaci ba ruwansa da shi. Da an gama an buga ganga siyasa, ya fito ya hau mota yana ihu, yawwa, irin sa suke so. An lura? To da yanzu Najeriya haka take, da yanzu duk masallatan mu an zuba security na kallon yan gwagwarmaya, balle ka sa turba a gaba, wai ai nan za a turbiɗe ka ga sa turba a gaba. To amma da yake Allah yana nufin ƙasar da rahama, yana son a samu canji ne. Sun yi sun yi kisan har sun gaji da kisa. Ka gani ko? Musamman ga wanda aka je ummatan wahidatan. Shi inna Ibrahim kana ummatan, kai ka ji wannan Ibrahim din ne. A to shi kadai aka yi masa harbin da gari guda aka yi ma wannan harbin, garin ya tashi. Shi kadai, rai ɗaya, bullet din da aka zuba mana zai zai tada gari a jikinsa shi shi kadai. Wannan ya bazzara mana inna Ibrahim kana ummatan. Kawai ne ya ce wannan fa Annabi Ibrahim ake nufi, to ai wannan ɗansa ne shi ma. Kuma ka san me yasa Allah ya sa aka samu Ibrahim din? Eh, Garba, ai ashe wannan suna, ai haƙuri. Ka san me yasa aka sa masa Ibrahim din? To in ma baka gane ba, Allah ya gwada maka shi ma umma ne. Domin ku harbin da aka yi malam Zakzaki, na rantsa da Allah wannan bindigun za su tada gari. Bindigu wanda aka tasa shi shi kadai da su za su tada gari. Shi fa ya tashi yana nan. Yawwa, to zai ga cewa malam Zakzaki ya ci gari, tunda amma harbin da zai tada gari. Amma har yanzu malam Zakzaki yana nan, jirgin sa yana diri, me san ya tsira ya zo ya hau. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To wannan dada shi ke alamta cewa muna da jagora da mai kira. In ko kaga ka bar ƙasan nan ba tare da niyyan cewa wai saboda wata wahala ta kore ka, ka zo a yi gwagwarmaya ne. Na ga yanzu 'yan Najeriya an fara zanga-zanga ko? Shekaran jiya ma Amina an yi, na ce muna munna. Zanga-zanga daga muna? A muna munna. Garin su baban gida fa. Daga nan aka faro. Ga wa ai dole mai munna. An ce muna munna da zanga-zangan nan, suna ce yunwa yau ka gani ko? Daman sai da ya ce Allah idan kunci ne zai sa mutanen ƙasar nan su zo a yi addini, ka ƙaro shi, in kuma sauƙi ne kawo sauƙi. A sai muka Allah ya ƙara lagwani, ya ƙara lagwani. Na ce kai kenan bala'in ne zai sa a zo a addini. Sai gashi ko an fara yunwa. To nan ma a nan babban layi wani masallaci da muke sallah, an sha sukan mu kullum, ko mun daure muna sallah tare da su. Sai ga suna tattauna suna cewa wallahi dole fa a yi juyin juya Allah a ƙasar nan, dole ai wa juyin musulunci suka ce dole a yi juyin musulunci a ƙasar nan, dan ba yanda za a yi muna kallo mu zauna yunwa ta kashe mu a ɗaki. Ko ya kashe malam Alhajiji ya ce ai mana wallahi dole. To kaga tunda al'umma ta fara haka, yanzu jagoran ya kamata ta gane. Kuma wallahi billahi la ilaha illa huwa, ba wani mafita ga gwamnatin Najeriya sai dai a mata tawaye, tunda ba wani imani ke gare su ba. Kuma a yau al'umma ta ce labbaika ya El-Zakzaky duk ƙasar nan, na ina ga yan uwa, in haka bata faru ba a yanka ni a ranar yau ɗin nan, yanzu daga yau safiyan nan, yanzu al'umma ta ce labbaika ya El-Zakzaky duk ƙasar nan, birni da ƙauye, a fito muzahara ta labbaika ya El-Zakzaky da niyan cewa mun gaji da zalunci, adalci muke so, daular musulunci muke so. Gwamnatin Najeriya a wannan ranar sai ta riga rana faɗuwa, in ko bai haka ba a yanka ni. In dai aka amsa kiran malam Zakzaki rana ɗaya yau ne, Yau ne sha yanzu magani yanzu. In kuma an ce ƙarya ne, a gwada. In ba ta faru ba, a yanka ne a sadaka. Amma al'umma ta yi zaman ta rufus, kullum ana bala'i, kullum bala'i yana ƙaruwa. Kwanaki na je sayan wai na tambaye buhun siga, aka je 65. Washe gari na goma aka je 75. Da na je wani waje ma ya ce mini siga fa 100,000. Na ce 100,000? Ya ce eh. Na ce wannan ai hauka ne, ko mutane sun yarda wannan hauka ne? Su masu kamfanin sigarorin da gwamnatin, wannan ai hauka ne, ai abin ya yawa. Duk tsafin da kuka yi wa mutane, zuciyarsu ta mutu, ba su da karsashin, ba sa kishin addini, balantane su yi kishin rayuwarsu. Ai wannan za ku ƙure mutane. Ya ce wannan ai hauka ne, ai tsada ta yawa, raɓaɓɓaka ai ta yawa. Na ce amma mu je insha Allah lokaci ne. Sai ga kwana an fara ɗaga tuta. Masu burodi su ma sun yi ko sun ce fulawa ta yi tsada ko. To wannan ita ce hanya ɗaya a Najeriya a yanzu. In dai sauƙi ake nema, wallahi sai mun ce ba mu yarda da azzalumai ba. Kuma in aka yanzu ƙarfe 9 ta yi?
10.
10 ta yi yanzu. To yanzu da za a fito a fara gumu birni da ƙauye da ko'ina, billahi la ilaha illa huwa, gwamnatin nan sai ta riga rana faɗuwa. Saboda haka al'umma ita take bata kanta lokaci. Jagora na nan, kuma shi din da shi ne Allah ya ga dama ya zama mafita, kuma dole sai an dawo zuwa gare shi ne. Haka aka faɗa tun magabata ma ai sun faɗa. Shehu Dan Fodiyo ya faɗa komai zai yamutse, ya dagule, ya dagwalgwale, babu mafita sai a hannun wannan mujaddidin na zamanin da Allah ta'ala ya ta. To me Allah bai gwada mana ba a Najeriya? To tunda dai an fara wannan zanga-zanga, yau ma na ji a gidan rediyo ana cewa an fito zanga-zanga har wasu sun fara ƙone-ƙone. Na ce to kaga irin da ko 'yan Najeriya da za su gane, idan kuka fito zanga-zanga da kun ga mutum zai yi ƙone-ƙone, ku kama shi, ku samu wani kango ku ɗaure shi, in kuma da 'yan sanda ku miƙa musu shi, yaron su ne. Ko wannan ɗin da ake yi ta talakawa, inda ya ga ƙone-ƙone, gwamnatin ne ta turo yara su yi ƙone-ƙone, sai ta fake da su ta ce ana ɓanna. Sai ka je su kuma sauran wawayen talakawa ce to ai kaga za ku ɓata mana abun mu. An lura sai su jaye, shikenan sai a zo a zaɓi su waye suka jagoranta. Shi wanda ya jagoranta bai ƙone-ƙonen ba, gwamnati ta turo yaran da sun yi ƙone-ƙone, sai ta fake da ai ƙone-ƙone kuke, sai a zo a kama manyan ku kuma shikenan a batar da su. Da kuma motsa ce kai ina kaga Alhaji Iliya, kaga an kama su tun da nan da suka fita, ko ka je su dawo ka kiyaye kanka, sai mutum ya shiru. To wannan barazana ita ma za ta ƙare. Shi yasa za ka ga ita azzaluma mahukunta yanzu mu ai al'umma da suke cewa da ake cewa a zo a yi, wai ina jin na gidan rediyo, wai ai zanga-zangar da ake ba malamai a ciki, babu masu ilimi, ba manya dattawa masu hankali. An lura mu tamu ya take? Muna da tsari ko ba mu da shi? Muna da dattawa a cikin mu ko babu? To su zo su ga yadda ake muzahara. Da mu ba zanga-zanga ba muke, muzahara ne na bayyana fishi. An lura? To su yanzu yan matalaka ba wai zanga-zanga za su yi ba, ambaliya, ambaliya, ambaliya kawai shine. Ba ku daina kiran da ma da wai zanga-zanga, a'a, ambaliya na talakawa, maza da mata da yara da manya, cewa ba mu yadda da zalunci ba. Ambaliya za a yi, kuma dole sai da nizami. In babu nizamin ba ta da amfani. Dole sai da jagora ɗaya. In babu jagora ba, to mu Allah ya daɗe ta mana jagora, kuma ba an gwada ba an gani. Tun daga nan za mu tafi miliyoyi a ƙasa zuwa Zaria. In ka ga dan 'yan sanda ne aka zubo a cikin mu, in ka ji wani ya ce kaka ƙara taɓa ni, ɗan sanda ne. An lura? Wata tsohuwa daidai an je wajen kwanan ɗan gora an yada zango, ta tsaya gefe ta kalla ta ce oh, duk mutanen da yawan sanan da ba a raba faɗa ba. An lura? Ita abin ne ba ta mamaki, oh la ilaha illallah, kin ga har da ba a raba faɗa ba. Ko baka lura ta ga yawan mutane ba adadi, amma har yanzu ita abin da take bai mata mamaki, wa har yanzu ba a raba faɗa ba. To mutane ne suke tafiya ƙarƙashin zuciyar mutum ɗaya, ƙarƙashin zuciyar mutum ɗaya. In muka tafi daga nan Kano, duk kowa gani Malam Turi ne. Yankin Katsina kowa gani Malam Yakubu Yahaya ne. Yankin Sokoto kowa gani Malam Kasim ne. Yankin Bamego kowa gani Malam Adamu Tsoho ne. Yankin Birnin Gwari in ka bullo daga Kaduna kowa gani Malam Muktar Sahabi ne. In suka je suka haɗe su kuma su shi kuma an je Zaria nan kowa gani Zakzaki ne. Da kaga wani burutsu, to ba wakilin Zakzaki ba ne ba. Da kaga ɓanna, to shi yasa da yake 'ya'yan iska ne, sai suka zama mana 'ya'yan iska a ciki. Bayan waƙen ne suka ce ba wani nizami.
Kaga ma za mu yi zanga-zanga zai zama ba manya a cikin mu kenan. Ka yi abin da ka ga dama kawai, jagora baya nan, me za mu tsaya kawai kai abin a ƙona gari, haka ba suke cewa. To dukan su 'yan sanda ne. Duk wanda kaga yana cewa babu nizami a harka, billahi la ilaha illa dan sanda ne, in ma haƙiƙi in ma majazi. Ka san akwai ɗan sanda na banza, ɗabi'unsa na 'yan sanda, amma kuma shi ba ɗan sandan gwamnati ba ne, a ɗan sandan shi ɗan ne kawai. A kuma ɗan sandan na haƙiƙa na gwamnati, ko ba ku lura ba? To su ne suke rusa nizami. Yanzu kaga mutane sun fara zanga-zanga, an fara cewa ba nizami. Ashe kaga jama'a, nizami yana da amfani. To yanzu inda mu ne, mu ma za mu fito din a yanzu, amma muka fito akan cewa ba mu da na gaba, ba wani mai cewa a yi a bari, ba masu ba da tsaro, ya zama irin nasuwa. To kaga ashe sai mu dawo mu shiga hankalin mu. Da mun cin abin da ya taɓa na zamu jahiliya ce. Shi yasa muka daɗe muna ga yan uwa, duk wanda ya ga ya yunkuro ya ce shi ba ruwansa da wani kaza sai kaza, to wallahi aiki yake. To yanzu dai ga lokacin yayi, lokacin da za a girba a gane nizami yana da amfani ga al'umma ta fara, amma ana neman a zalunce ta da sunan cewa suna ƙone-ƙone. To kuma ko a cikin mu ko cikin al'ummar ƙasar nan, in dai aka fito wannan ambaliyar, in ma sun kira da zanga-zanga, in so samu ne a sa masu sa ido, da kun ga mutum zai ɓalla kanti ko mutane, ku kewaye su, ku ɗebe su, da kun kai su wani waje kawai sikirini za ku gane ni 'yan sanda ne. Ita gwamnatin ce ita wa mahaukaciya ce za ta bari ku hunce mata zane haka kawai, haka kawai za ta bari? Duk wani makirci za ta ɗauka, ko da wani abin saɓan Allah ne, to gwamnati za ta yi don ta bai kanta kariya. To saboda haka talaka ku shirya, kar ku yadda in an ce muku an yi ƙone-ƙone ku ce 'yan sanda ne kawai. Ku kawai kun fito neman 'yancin ku ne. Kuma ai da gaske ne ana cikin masifar a Najeriya, ko ba a ciki jama'a? Ba a ciki? Oh yawwa, aji ne kamar kun ce babu. Wannan masifa har ina, wannan tsiya har ina da wasali ƙasa ita ce tsi, in ji wani tsoho. Ko haƙuri ba wace yanzu dai rayuwar tsiya da wasali ƙasa ita ce tsi. Haka ake a Najeriya. Ce baba yasa ake ta tsi, ya ce haka ne yaro. Ka gani ko? To lalle ya kamata mu gyara zama jama'a. Al'umma za su yi wa malam Zakzaki ambaliya. Sai na ce kai, sai dan Allah ka ƙara zaman ka. An lura? A lokacin da na ji an ce mana tayi, na ce muna munna. Na ce sai dan Allah ka ƙara zaman ka. Dan na yana ji na ne. Inda nake fa ba rikodin ake ba, ni kaɗai ne a wani ɗaki nake zaune. Na ce dan Allah sai ka ƙara zaman ka a Iran. Ka bar Najeriya na sai an ci uba. Sai an fara wai ina jagoran naku ne, mu ce a ya tafi neman magani ai. Ya tafi neman magani, maganin me ne muku yanzu? To a yanzu kaga wannan abu in ba da ku din ba. Sai eh din tunda dai an fara ku ko kuna so a yi ku kuka ce to ku bari malamin mu sai ya dawo ya ce dan Allah ku buga ma waya ku ce ya dawo. Ce a mu wallahi ya samu lafiya ragau, ba mun ga yana yawo ko ina da ko ina ba, garam yake da ya fi mu lafiya. Ce eh din dai, amma dai neman lafiya ya tafi. Ina ganin ana zanga zanga, na ce Allah dan Allah mana Zakzaki ka ƙara zaman ka gaban mu da mutanen nan mu ci uban mu mu kadai. An lura daman kai muke ji, shi kadai ne rayuwa. Mu nan duk wanda muke sauran ƙasar nan yanzu, in abin a ce duk gwamnati ta kashe mu, ta kashe banza. Amma in wani abu ya samu malam Zakzaki, to shine ya samu al'umma. Amma dan wani abu ya same ni, ni ya samu ni kadai, ni kadai aka kashe, ba kowa ba. Amma shi kuma malam Zakzaki ya Allah ya ga dama ya saka shi layin cewa a man qatalahu fa ka'annama qatala nasa jami'a, wa man ahayahu fa ka'annama ahayan nasa jami'a. Ka san wasu ɗauka wai duk kowane rai ne, ina alaji, sai irin su sai ne ai wanda an kashe su an kashe al'umma. To yanzu na gaya ma ai harbin da aka yi masa wallahi tallahi zai tada gari, amma da yake Allah ya yi shi ne dan ya gara gari, aka yi masa harbin da yake tada gari, amma hanzu yana nan jirgin sa yana guri, a zo a hau, kuma hanzu da sauran guri, an lura, a zo a hau. To wannan ita ce mafita. Ku talakan Najeriya ku daina bata kanku lokaci. Kuma wallahi ba wani dan takara da zai tsaya takara, ba dan takara ba ko dan ta ice ne. Ka san wata kwana da ma ai ba ta kwana ko? To ba dan takara ba ko dan ta ice ne zai tsaya, ba zai kawo muku gyara a Najeriya ba. Dole tawayen nan shine. Kuma mun faɗa, in mutum ya gana ma ya miya gidan gwamnati yau da mu, tawaye ne maganin gwamnatin Najeriya. An lura? To wannan shine mafita talakawa. Kuma jagora na nan yana yayi kira tun daɗewa, ya share hanya, kawai zuwa za ku yi mu bi. Amma tabbas in an zo abu na zami, in an ce mu tsaya nan mu kwan, a tsaya a kwana. Idan yau aka ce duk mutanen da suke a Kurna kowa ya taso daga unguwarsu kai tsaye, kakkai wani layi, ana so duk ku zo mu haɗa masallacin gidan sarki, gaban na yamma, kudu da arewa, kowa su to da tutoci, Abin da za a rinka faɗa shine ba ma son zalunci, musulunci muke so, adalci. Ba wannan faɗa ne wai abin a ce haka ka a ce Uzairu Badamasi ya fitar da a'a. Misali a ce kawai an ce mana in fito mu rinka cewa ba ma son zalunci, musulunci muke so, ba ma son zalunci, kafirci, adalci muke so. Ko ba ku lura ba? Ba ma son kafirci, musulunci muke so. Ba ma son zalunci, adalci muke so. An lura? Ba ma son constitution, Qur'ani muke so. Ko ina ƙasar nan an fito a ji wannan yaran ake, birni da ƙauye da ko ina. Ka san farkon wa'yan shi yasa aka tsara in muzaharar yan yara za a yi rana ɗaya har cikin ɗan batta, dan na ɗan batta za su yi ko mun ƙanƙantar ƙauye za a faɗi lokaci ne a ce to duk a fita muzaharar ƙananan yara a kowane gari yau. Sai ka ji kawai kwamishinonin 'yan sanda suna ta bugoya, eh sai eh sa bugo yin shi a sun taru a gari. Na ce ai ni ba ga sai na ce ah, akwai a garin ku, ai nan sun cika mana gari. Ya ce to ai mu haka na Sokoto ya kira, na Kano ya kira, na ina ne. Ya ce ai ƙauyuka in za a nemi taimako daga ƙauyuka, local government, sai ce ai mu ma duk sun cika ko ina. To yanzu ya za a yi? To nan da zaman da muka faro farkon waƙiya da yake yin isga ne suka rugo, sai suka tado, sai a samu ɗan mutum uku, sai su ɗau tuta sai su buga, wasu ne masu izza. An lura? Wai sun yi mazahara da an jima sai su ƙara cewa a zo a ƙara fita ta dare. An lura? Ba su daddara ba, sai su ƙara fita a yi. Duk kuma an yi su ne don su hana wannan nizamin da aka rako. Allah ne ya tsara sai zai ɗan daɗe a hannunsu. Amma da bayan waƙi a wayannan azzaluman ba su zubo yaran sun zo sun yi wannan damala damalan ba, sai da ba zai yi daɗewar da ya yi a hannunsu ba. Amma da yake Allah ya tsara ɗin, sai ya ba su dama suka yi ta buga ƙwallon, suka yi ta buga ƙwallon. Mu kuma muka yi sun ce wai likimo aka yi ko? To ai dole ne mu zuba muku ido mu kalle ku ga yadda aka tsara al'amari. Ko ina jiha za a fito, ko ina a yi na mata zalla, ko ina rana ɗaya a yi na matasa zalla, su fito suna labbaika Zakzaki, free free Zakzaki. Ɗan Batta cike take, Kano cike take, Gwarabajawa cike take, Gezawa cike take, Warawa cike take, wane ne yankin Sokoto, ko ina birni da ƙauye a ce fa dai an fito ko ina. Wannan zai nemi taimako ya ce wa ka ji da nagarinka, amma ɗauka ma duk ƙasar ne ta tare ana ya ce ina alhaji. Sai ga DPO da kwamishinoni ana neman fitsari a wando, sai ka ji ana bugawa shugaban ƙasa a ce gaskiya ko saki mutumin nan ba, a sake su ba. An lura? To amma da yake jahiliya jahiliya ce, sai ta yi wani tsari da ta ɗan yi amfani da shi, amma bai mata amfani ba. Wannan ɗin da nake faɗa har yanzu yana nan, kuma wata rana tana nan. Yanzu ba dai talaka suna motsa ba. To a saki yanzu bakin cikin su su saki komai ya raga-raga, harka da ƙara zabura ta gaba. Ka samu da mun samu namu na harka ne ko? Ka san wasu ana ce musu komai naka ya ce na mata ne ko? To mu kuma mu komai namu na harka. Yanzu da an buɗe arziki ya sako daman talaucin, saboda almajiran sai da aka kage su. In talauci ya talauci, za su samu wanda za su yi musu aiki, saboda ana rashin kuɗi. To yanzu in suka saki wadata a ƙasa mu yi harka, in suka kame talaka suka yi haƙuri ta ƙiƙi ƙaƙa. Yanzu a wannan halin alzalaman mahukunta suke a ciki, da sun saka mana mu kuma 'ya'yan Zakzaki kawai komai namu na harka ne. An lura? Su kuma yanzu suna wannan baƙin cikin. To a wannan baƙin cikin haka za ku mutu, domin talaka na lalle alhamdulillah Allah ya ga dama sun gane in ba Allah da annabi ba su da mafita. To kuma daman haka ake so su gane. Bari mu je in ban mana wannan magana dai ta kama ne, tunda mun zo kan ayar hijira ko Allah zai zata mana abin yayi daidai. Mun zo kan to ba a hijira inda jagoran gwagwarmaya kuma yana nan daram, kuma ya fi ƙarfin uban kowa, ya zama dukiyar nan gani nan bari dukiyar uban wani. Kawai mu bi shi ne mu tsarkaka duniyar mu da lahira. Idan kuma mutum yana ya tsaya yana ɓata lokacin kansa lokaci, to kamar jiya muke tattauna da wasu bayan Allah a Koko can yankin abin da ya shafi Yawuri ne, sai nake cewa tsadar rayuwa jama'a ba a fara ba, tunda mun gwada Allah rayuwar mu ta yi tsada, bai da abin da zai saya. Me ya jawo tsadar rayuwa? Rayuwar mu ce muka ce tawa Allah tsada. Abin da ya ce zai saya ya biya mu da ita, muna ganin bai mana ba. To tunda kai rayuwar ka ta yi wa Allah tsada, to tsadar rayuwa ko ba a fara ganin ta ba. Idan muna son mu samu arahar a rayuwa, to mu nuna Allah ranmu araha a kidisan da yake buƙata gashi, to sannan arahar rayuwa za ta dawo. In dai mun yarda ranmu araha yake mun ba Allah, to shi kuma Allah zai kawo mana komai ragadan ragadan, komai za mu ga ya dawo sauƙi. Amma Allah da mutukan mutane suna ɗari ɗari, Sun nuna ba su yarda a kashe su saboda Allah ba. To har abada sauƙin rayuwa ba za a same shi ba a Najeriya. Amma alamu ya nuna tunda su wancan na maballaciya suke, dole ne a yi juyin musulunci. Yawwa, ita kuma bishiyar musulunci ba ta kafuwa sai ta sha jinin musulmi na gari, mumini na gari. Wannan kuma haka Allah ta'ala ya tsara tun daga farko har zuwa yau. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasarullah. Sai aka ce ala inna nasarullahi qaribun. Haka za Najeriya dab ake da nasara, amma fa sai an ƙara gyara zama. Yawwa, dan aiki ne ya zo jama'a, kun gani ko? To shine, to sai ke ce mana abin nan, inna aradi, ya ku bayina, wannan aya ce ta ja muka dawo, ya ibadiyal ladina amanu inna aradi wasi'atun, yake cewa ku tashi daga ƙasar wanda ya hana ku ku yi imani wa ikhlasu ibadati, ya hana ku ku yi bauta ta tsantsa fiha a ciki. Wakila nazalat fi mumini Makka, an ce an saukar da wannan ne akan muminan Makka lokacin da aka umarce su umiru bil hijra, da hijira an ha daga Makka. Shine kaulin wani malami da ke cewa Sa'id bin Jubairi wa Mujahid da malam Mujahid wa ibn Zaid da ibn Zaid. Wakila kuma aradi wasi'atun bima akhraja fiha min arziki lakum, ma'ana ƙasa ta mai yalwa ce na abin da nake fito muku da shi na daga arziki na shi ma ana iya ɗauka ai haka. Misali, in ka shuka gero bai ba, in ka shuka dawa ta iya yi, ko masara ta iya yi, ko kaza kaza, wasi'atun. Amma dai hakika ne abin da ake nufi shine idan nan ibada ba za ta yi maka sani bauta Allah dole ne. Sai yake ci ya rufe mana kuma ta inda ma za mu gane haka din ne cewa inna aradi wasi'atun, sai ya ce mana kullu nafsin za'iqatul mauti. Idan ya zamanta na cewa za wani ya hana ka bin Allah saboda kai ya kashe ka, shine garari ko? To kowace rai za ta mutu, in ji Allah. Ana Allah me yake nufi? Me kisa ya kamata ka ji tsoronsa? In ya kashe kashi ina yayi? Kuma ya daɗe a duniya ne shekara 100 bayan tafiyarka, balle ma mu ranmu ba a daɗe an kashe mu. Almajiran Imam Ali, a ai mutum bai lastin, in dai ka harba to an gama. Ka gani ko? In dai ka harba to kai ma ka zo da ka harba iya ne ko da menene ne ka harba, to duk yanda za a dai mutum shi ma gab yake da tafiya lahira. Shine ce tanalul mauti la mahalata, kowace rai za ta zuƙi mutuwa ba abin da ya shafi la mahalata, kowane rai zai mutu kenan. Summa ilaina ay ila jaza'ina turja'una, za ku dawo fil akhirah, al akhirah. Walladhina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum ay nunzilnahum min al jannati ghurafan. Yace wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, kun lura, su kuma lanubawwi annahum min al jannati ghurafan, za mu gadar da su da gurafan. Gida ne abin da za a ce in za ka ce 10 in 1 ko 20 in 1 ko 100 in 1, ya za a yi gida 10 cikin ɗaya? Ya ake yin sa? Gida ne ƙwaya ɗaya amma 10 ne. Ba za ku misalta min ba? Ba za a misalta min ba? White House hawa nawa ne? Hawa nawa ne White House? Na'am?
Za a ɓangare ɓangare.
Hawa nawa ne White House wanda aka rusa ina aka samu babban? To bari, gidan Murtala hawa nawa ne? Na'am?
Tara ne.
Tara ne? Amma an ka tafi daga nan guda tara kake gani? Eh, a yaya suke?
Ba ɗaya ne.
Ɗaya ne, ɗaya zindin da ya miƙe sama. To shine gurab. Ina ga bature a nan ya saci group. Gani in group. Gurafan. Ina jin kila ban ce haka ba, amma dai ina jin bature dai yadda aka yi nan ya zo ya saci group da yake cewa. To shine gurafan, gida ne za a yi shi mai hawa. Mai hawa. Iya ganin ka gashi nan sama. Wannan ma ya ce adin abin nan so so ne ko? Amma san kai aka ce ya fi ko? Ce wannan gidan ba inda aljanna ya ce wannan gidan Uzair Badama. An lura a ce wannan gidan Uzair Badama shi ne. Ce Allah kaga dogo, to shine gurafa. To Allah da Allah ce in an je aljanna zuwan da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai za mu gada musu da irin waɗannan gidaje wanda yake na benaye ne, gashi nan iya ganin ka, tsawon darajar mutum tsawon gidansa. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Kuma ba wahala hawa. Yanzu nan in na ce Abuja na je, Gashi nan ina gani na ko a zuciya. To a lahira power da Allah zai baka kafi zuciya gudu. Yanzu nan kake son hawan ƙarshen, yanzu ga ka a ciki. Saboda mashi'a ta Allah, amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To duk dan Allah yana ara masa wannan damar. Ya baka wannan rigar ta amruka idza aratta shay'an an taqula lahu kun, kawai kace ne. In hawan ƙarshe kake so, ga ka a ciki. Har na zo i ame a kudura da irada ta Allah madaukakin sarki, ai ka bi shi, duk abin da kake so za a yi ma. La ilaha illallah. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka taimaki malam Zakzaki, ka sa al'ummar ƙasar nan ta waiwayo. Da sai ke cewa wannan kenan min aljannati, yace aliyan. To kun jima, gashi ma shi ma ya faɗa, dogayen gidaje. Ta sharrafa alal janna, ta tsallake aljanna. A gidan mutane akwai wata katanga ko? Amma da tsawon katangan da gidan duk ɗaya ne. To shine ta sharrafa alal janna, dogayen gidan sun yi sama, sun tsallake aljanna. Duk gine-ginen da yake cikin aljanna, to su irin wannan mu'minan da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, gidansu ana ganowa, a gano fitilarsa daga in mutum yana daga wajen aljanna sai ya hango gidaje ga su can tsallake tsallake. Kuma da yake daman guri guri ne, guri guri ne, guri guri ne, guri guri ne, group group. Akwai family din da su aljanna su family ce guda. Haka ne ko ba? Akwai family da manzon Allah ya ce sabaran ya ala Yasar, inna mau'idakumul janna. Yawwa, ya ku iyalan Yasir, ya family din Yasir. To akwai aljanna group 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 group. Wannan ne ya jawo a ƙasashen da aka shiga, musamman duniyar mabiya mazhaban Ahlul, in an yanka makabarta to family suna zuwa su sayi ɓangare. In suka saya, ko nan ma na gani a makabartar manan, kuma akwai family ɗinku na gani. Duk family ɗinku in mutum ya rasa sai ake kaiwa abin da ya shafi makabartar nan ta a ƙofar mazugal, sai ka ji an ce wannan dambazawa ne, wayannan kaza ne, wayannan ɓangaren yan kaza ne. Akwai group group. Saɓani ba irin yadda ake a tunda ita abin da aka shafi mazhabin Ahlul ana sayan makabarta ne. In an yanka fili da aka ce nan za a mai da shi makabarta, to wayoyin gwamnati ba za ta sake shi haka ba ne ba. Za ku zo ne kowa sai ya ba da infaki ya shaci iya inda suke so. Nan za a rinka kawo family ɗinku. Kuma duk ranar Juma'a duk kowa ɗan family ɗin nan za a je nan a yi taro, a yi addu'o'i, a yi zikirori, a yi waye. Duk yan family za a haɗu a nan makabartar ta family ɗinku. Za a haɗu yanda ka san ya fi taron biki da suna. Ga abinci kala kala, kuma abincin kun kawo ne ba dan iyaku ba. A irin wancan guraren talakawa iri na abincin makabarta suke riƙe gida da shi. In mutum sai dai ka je makabarta ka zaɓi wata narkekiyar kula, in za ka ɗauka mai ita ce na gode, Allah saka da alheri, ba ruwansa. Kuma bai ce ka dawo min da kulan ba. A kai ne in kana da kula, in ka je ko juye ko cinye abincin sai a wanke ka da kula inda ka ɗauka saboda dan gaba. Amma in za ka ɗauka ba zai ce ma ka dawo da kula. Neman mai ɗaukar ake jama'a. Kun ga inda aka damu da Allah ko? Kun ga inda Allah yake cika alƙawari ko? To inda aka ci gaba haka ake yi. Wannan na kawo mana misali ne saboda ya zama an ci cewa mun gane gurafan ɗin nan. To tasharrafar aljanna, ta yi sama ga aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, kuma ƙarƙashin ta al-anhar ne suke gudana. Shi ma anhar mafi yawan an faɗa ana cewa ƙorama ko? Tajri min tahtiha al-anhar, abin nan kaman wancan mutumin Fir'auna lanatul alai da ya ce alaysa ni mulku Misra wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, ba ni ne da mulkin Misra ba, wa'annan anhar tajri min tahti, ƙoramu da muke da su suna gudana a ƙarƙashi na. Ma'ana rijiyar man fetur, rijiyar ruwan sha. Ka lura da abin da al'anhar din akwai haƙiƙiya ta ruwa, akwai kuma al'anhar kayan wadata, komai akwai a ciki. Shine tajri min tahti al'anhar. Ma'ana in aka ga gida a gine amma an babu wani shinkafa ko ɗaya, yaya akwai ƙorama? Ya zama daji, ya zama kango. Amma ga ce shinkafa, iburo, yacca, wake, maiwa, gero, menene, duk wani abun buƙata da ake buƙata a gida da masu gida kuna da shi. Kawai sai dai a ci a kwanta, yara su je filin gina su yi ta ƙwallo da wasa da yan keke na aljanna da bal ta aljanna da gwargwadon yadda mutum yake so. In ya doke ta ta sama, in so yake buga bal in ta sama sai ya daina ganin ta, sai dai ya dinga gano dan kyalkyal dan kyallin ta kyalkyal can, kuma sai ta dawo, sai ta dawo shum, sai rungume ta kyalkyale da dariya. In ya faɗi yana dariya, yaro yana dariya, sai shekara 10 yana dariya, Bal ɗinsa ta burge shi haka, kuma shekara 10 ta aljanna ba, sannan ya miƙe ƙara ihu. To ba gumi, ba wanka, ba sai an man wanka ba, kullum babansa haka za ta nashi fefes, kuma shi an yi shi ne haka haka kawai dan ya burge babansa. A hakan da aka yi shi ba wai zai ƙara, a'a, yanayin yadda kake son ɗa a aljanna, in aka baka shi a hakan nan ba gaba ba baya, haka zai ta gama ya ta faranta ma rai, yana jin daɗi, kai ma kuma kai ta faranta masa rai. Kayan wasa ne gashi nan biladadin. Kai jama'a, wanda ya asara aljanna shi ya asara, wanda ya rasa aljanna shi ya asara. Jama'a, rayuwa da aljanna, Allah ya kai mu da mu da iyalanmu gaba ɗaya, alfama annabi da iyalan gida da tsarkaka. To shikenan, da yake cewa al'anhar tana gudana. An gane anhar ko? Ba wai iya korama ake nufi ba, a duk wani abin buƙata shine khalidina fiha, kuma za su dawwama ne a ciki dimin da'imu, daidai da korama wuta ba a daukiya wuta, hasken wuta ne ba nan da zaka ce ba wuta a aljanna, balle ka rasa da zaka yi caji. Yau ne ce aljanna ne za a cajin waja imana, in kana so duk kalar wayar da kake so a aljanna, in ka ji kana sha'awar ta, Allah zai baka. Ko me fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yunu, cikin ta duk abin da rai take so take marmari kuma ido take gani ta ji daɗi, akwai a aljanna. Saboda haka in ka je aljanna kana son waya mai tsada, babban waya, Allah zai kawo ma ita da kun bai kunu. Haka kake so ta zauna ba sai ka caza ba? In amsa A ne, to waya ka har abada ba zai gama da caji ba, kuma ba low battery, kuma data kyauta, min Allah ila Allah. An lura? Idan kuma kana sha'awar ka kai dai in ka dan gama kallo kana so ka dan jona caji, ba nan tana buƙatar cajin ba, dan kai kana son ka saba a Najeriya kana sa caji, sai ka ɗauko ɗan biro ka danna soke, sai ka danna, sai ka ajiye, kuma can sai an jima ta abin nan. In kana son haka, to duk wannan abin zaka komai kake so aljanna akwai alhaji, komai. Allah madaukakin sarki ba talaka ba ne. Allah shine Allah. Jama'a, mu nemi Allah, wallahi mu nemi Allah. Kun gani ko duk wannan wahalar da muke sha, mu yi haƙuri, akwai ranan abin nan cashewa mutum ya je aljanna. An lura? To da dai bari mu wuce da shi ne yake ce mana abin nan gurab, ya ce ajarar aminina, na ce ni'imatil kal gurab. Kai, in ji Allah fa, ya ce congratulation da wannan gidaje. Jama'a, kuna ji fa, Allah yana ce muku muminai, in dai muminai kake, ya ce kana da gida, kuna da gurafin, kuma ya ce ni'ima, ya ce congratulation da wannan gida, ajarar amilina da muka yi shi dan sakamako na masu aikin ƙwarai. Amma kai an ce amilina ko? Yawwa, amilina masu aiki. Kaga ashe akwai aiki gaba gare mu ko? To wani irin aikin ne zami mu samu wannan abun? Wannan shine yanzu ya rage mana. Da yake cewa li ajalillahi ta'ala. To kaji, al'amilina li ajalillah, masu aiki dan Allah ta'ala madaukakin sarki. Alladhina, in ba san suwaye ba, ya ce siffatun, ita ne alladhina, ita siffa ce ta suwa wa'annan da aka ce ni'ima ajal amilina. Amilina din, madalla, congratulation da wannan sakamako da za a yi wa masu aikin ƙwarai. Suwaye? Sai ce alladhina sabaru, su ne wanda suka yi haƙuri. Ha, yanzu mutum ya ga malam Zakzaki a katuwar mota ta aljanna, a ce shugaban yan gwagwarmaya ne na Afirka, a ce Allah sarki bawan Allah, mun gode wa Allah da kai masa haka. Ya sha wahala, aka kashe masa 'ya'ya shida, aka rusa gidansa, aka ƙaran masa da komai, amma bawan Allah nan bai ce kash ba, bai ce ya gaji da gwagwarmaya ba. Amma kanmu mun san Allah kamar haka. Shine ajalul amilina allazina sabaru, wanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suka dogara ga Allah. Duk abin da za a yi musu, duba ka gani ba, sai zagiki ana kwamin nan. An ji wayar da suka yi da turanci da wani bawan Allah daga Iran, da ya ba da umarni da Najeriya yanzu wani abin ne ba abin da muke ciki ba. Suka ce me kake da buƙata? Ce addu'a muke buƙata, mun dogara zuwa ga Allah. Eh, da ya ce ina ga dole sai dai, saboda su sojojin sun kewaye, dole sai dai an zo an kame sojojin, an turo da su yan jirage haka ko guda miliyan 1 ne, da yan ƙananu da yan manya-manya. Kan ka jima za ka sararin Najeriya kamar tsuntsaye, kamar giragirai sun zo. Kuma su sun iya yaƙi mai tsafta. Akwai makamin da shi an tashi wannan operation ɗin an aiko shi, in ya zo sararin samaniyar Najeriya zai tsaye da dukkanin na'ura ne. Kun lura? Ba an ce in kayan ya zo na'ura ta daina aiki ba. Alhaji, ai ba wai irin wannan ake nufi ba. Yanzu ai sai ne ya ce ba a kau da gaskiya da bakin bindiga. Da me ake rushe mutane? Ba da bindiga ba? To ya ce ba a kau da gaskiya da bakin bindiga.
Yanzu ba an so a kawar da ita ba? Tambaya, bindiga ba ta yi aiki ba? Ta yi aiki, amma ta kawar da gaskiyar? To shine abin da ake nufi ai. Na'ura ba ta aiki, bindiga ba ta tashi, wane ne? Ai wannan kalmar da zai faɗa ita ce mahadin. Ma'ana za ta yi aikin, amma ba za ta hana mahadiyawa su yi abin da suke ba. La ilaha illallah, Allah kamar ma'ana ka. Ba za ta hana mahadiyawa su yi abin da suke ba, shine abin da ake nufi. To akwai na'urar da an turo ta sararin Najeriya, duk wani abu mai amfani da man fetur ya daina aiki. To ko ga yadda mai sojoji suke aiki? Eh, kaga sakowa za a kama su arha. Mu ma daga nan da an yi haka ma za a ce to a gaya wa har duk su riƙe wanda yake a gidan gyalle su, da kaga gudu. Kaga ba kunya ba tsoro. Shi soja da ya ji bindigan nan ta ƙi, sai ya duba wani layi ne ya fi saurin fita, saboda ba kunya ba tsoro. Amma sai suka ce mun dogara ga Allah, addu'a za a yi mana. Aka yi shiru, sai gamna yi suka yi shiru, suka yi to shikenan. Ai jagora ne bayan da jagoran wa? Na'am, jagoran wa? Sai da gamna ya ce shikenan. An lura da mu ne za mu ba shi umarni da sai mu ce a ban mu mu zo. To amma an tsaye da mu. Kila ne ce kai babban magana fa kake faɗa. To ba babban mutum ba ne malam zai da ake faɗa maka, kai ne baka san shi ba. Yanzu ka je kai niyyar da suka ɗauka, ba kai ba su riƙe musu sun ƙi su ban ma in wanda ma malam malam ne ai ba mu kai da shi, sai baba ta gani ko ba ka ja na mu da sai baba ta gani. An lura. Amma da yake yanzu yana miƙe ya ce yau Najeriya, za a ce labbaika, ba mai ciya da shi a'a. Sai na ga me jagoranci yanzu in sai ya ce yau Najeriya, ba mai cewa a'a, sai dai su ce me ya kamata mu yi. Har wala ya ƙara cewa addu'a. Amma ya ce a raka ni da jirgi, ko da bai fi jirgi 100 ba, wujuban wujuban. In ya ce a rako ni da jirgi, ko da bai fi ƙwaya 100 ba, wujuban za a rako shi har Najeriya, har cikin Zaria. An lura? To su dawo ko kuma a ba su? Yanzu an gaje da shi, to ma dawo ne yanzu ko kuwa? Nan ma ya ce to ana iya zama dai ko da nan da a bari ranar 40 ɗin Imam Hussein sa koma Iran. To sun an saka zo kuma sun zo kenan. Amma duk wannan abun ba za a yi ba. Dan me? A gwadawa su maƙiya Allah an dogara ga Allah, aikin na Allah ne ba na wani ba. Kuma a nan muke so Allah ya mana duk abin da zai mana, kuma ya yi ma za a ci. To shine allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna. Dan mu fito da tawakkali na hakika, ga abin da sai da zake ke tunkararsa, amma ya kakkabar da wannan na Allah din yake so kai tsaye. Duk wannan damar da na faɗa, billahi la ilaha illa huwa, sai yana da ita. Duk wanda na faɗa da lokacin da ake waƙiyar da bayan waƙiyar da yanzu, amma dukkan suna amfani da me ya fito daga bakinsa, yi ne ko bari. Amma mu ga mu na ga mutum ya wani garau, a ce sai da ya je ga garau haka wani iri, an gani ko? To da dai wannan da ya aya ce. To wannan wanda suka yi haƙurin suka dogara ga Allah su ne masu aljanna. Wannan na kawo sayyid ne da yake shine jagora ko duk wanda ya bi sayyid ya tafi ala khatt sayyid Zakzaki, ala sayyid Zakzaki, yayi haƙuri yayi irin waɗannan abubuwan, to wannan gurab ɗin shine namu in group. A gani ko? Gidaje ga sanan a dunkule gu ɗaya. To Allah ka azurta mu ba dan mun cancanta ba, dan darajar malam Zakzaki, ka ƙara masa lafiya. Talaka Najeriya kuma insha Allahu Najeriya ta fara naƙuda, ina ji da dukkan alamu. To kuma ana sa naƙuda ba doguwa bace. Yawwa, Allah sa naƙudan nan ba doguwa bace ba. Yawwa, insha Allah. Muhammad sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajil bas. To insha Allah mun yi da zango ana